Lahadi mu dai muna. Assalamu alaikum yan uwa masu albarka. To Allah sa kuna lafiya, Allah sa an shiga sai in ce wannan wuni na ranar Lahadi mu dai muna cikin safiya, alhamdulillah. Yanzu dai na fara shuraren, na ji wani audio na Kusu Marar Dalili inda yake cewa wai abun mamaki, wai ana shari'ar Bazoum, wai ba ga 'yan tarayya sun tahi ba. Abin ya ba shi mamaki. To, Kusu Marar Dalili, abin da nake son in shaida maka, Allah sa ka ji saƙona. A wancan lokacin wata guda aka sa a zo a shurari magana bisa tsohon shugaban ƙasa ɗan ta'adda Bazoum. Kai ka ce har yanzu shine shugaban ƙasa naka. To ka ce ka yi mamaki ba a ga 'yan tarayya sun tafi ba wurin shari'a shugabanka, tsohon shugaban ƙasa na 'yan ta'adda. To an maida ta daga 10 wanga wata zuwa 7 ga wata mai kama, kenan kwana 27. To Kusu Marar Dalili, ina ji ko bisa jaki kake, ko daga Abuja kake, ko daga Abidjan, birnin Cote d'Ivoire, ko bisa jaki za ka zo, ai sai ka kamo hanya kan ranar 7 ta yi ga wata, kwana 27 ya isa ka kawo ya mai. Tunda abin ya ɓata mare, 'yan tarayya ba su je ba wurin shari'a tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum. To ka hayo ko da jaki ne, in ba ka iya shigo mota, ka hayo jaki, kwana 27 yana kawo ka cikin Yamai har bakin kotun da za a kawo magana Bazoum. Akwai su shaiɗan a kalkasa za su tarbe ka, su shaiɗan Ali Manzo, su shaiɗani ya ci ma'ila Isuhu, su shaiɗan Gazali Abdu Tasawa, su shaiɗan Mustapha Kadi, su shaiɗan Rufa'i, su shaiɗan Siraji Isa, duk za su tarbe ka. Shaidannun kenan dai na Nijar, waɗanda 'yan ƙanƙanan shaidannun da aka sani kenan, banda manyan shaidannunku da a ɓoye. Sai ka hayo jaki su tarbe ka, ku gamu a can ranar 7 ga wata mai kama in Allah ya ana jiran ku. Kuma kana buɗe baki kana haɗin mutane tsohon shugaban ƙasa uku, ka ce Bazoum shi dai bai marabus bai ciki. To waɗanda ba su iya haɗi, da Mahamadou Issoufou kake, da Mahamadou Issoufou kake. Mamman Asman bai saci ko dalar kowa ba, inda ya sata da tun mulkin kukun ɗarme shi. Salihu Jibushi ya saci katisan miliyar a gidan inda Tanja aje presidents, saboda ko an samu Nijar takunkumi bisa ga zancen tazarce, yana da kuɗin da zai biyan ma'aikata. Salihu Jibo ya gama kai da Mahamadou Issoufou da Faransa aka yi kudeta, ya sace wannan kuɗin. Abu ne komi a baje a bisa faifai, ana da tarihin duk abin da aka yi. Kowa yana da lafiya, yana da rai, sai wanda dai kwana ne suka ƙare shine ba a yi ba gaban shi, koko shine ba za a yi gaban shi ba. Amma mu ɗin nan, ko da ta Allah ta zo, sai mai fata Allah cika mana da imani. Wasu sai sun ga wanga lokaci, sai sun ga wannan lokacin da za a hiddo wanda ya saci miliyar 400 a fadar shugaban ƙasa Tanja Baba. Allah shi kansa, Allah gama rai da gafara. Kuma shirme-shirme da halbe-halbe, in ji Hausa, bai ya hana mutuwa. Ni dai a kira na ni Hashimu Abdullahi Bagobiri, yan uwa mai ta haƙuri, mai ta addu'a ga ƙasarmu ta alheri. An muka yi haƙuri muka hake bakin rami, in dai ban mu ga abin da ya shiga sai mun ga abin da ya hoto insha Allahu. Sherin ka bishiya Ya koma ga doronki. Ku masu taƙamar da mulki da munafuci da rarraba jam'iyyoyin siyasa, to ku ya ta zo ƙarshen kamar ana balo ne a ce an zo final. To an zo final ne yanzu tsakanin ku, za mu ga wanda zai ɗauki kofi na munafuci. Duk dai munafukai kuke duk ɓangaren biyu. To Allah ya ganar da mu, ‘yan uwa masu albarka, sai na ji ku naku Hashimu Abdullahi Bagobiri mai waɗanta ko ba daɗi amma wa gaskiya. Salamu alaikum.